Gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya bi sahun musulmin duniya wajen halartar sallar Idin ƙaramar sallah ta bana ta shekara ta 2022 a ranar Litinin, 2 ga watan 5 shekara ta 2022. Gwamnan tare da tawagarsa ya halarci sallar Idin a masallacin Juma'a na Modoji da ke cikin garin Katsina da misalin ƙarfe 8:30 na safe.
والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
A cikin tawagar gwamnan akwai mataimakinsa QS Manir Yakubu, Sanata Abdullahi Barkiya, Sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, tsohon sakataren gwamnan jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, sabon sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Muntari Lawal, 'yan majalisar zartarwa ta jiha da dai sauransu. A huɗubar da limamin da ya jagoranci sallar Idin ya jawo, ya ja hankalin shugabanni da su ji tsoron Allah su yi ma al'umma mabiya adalci. Haka zalika ya jawo hankalin mabiya talakawa su yi ma shugabanni ɗa'a da biyayya, ba zagi ko tsinuwa ba. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ya kammala sallar Idin, gwamnan jihar Katsina ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu dama muka yi wannan ibada lafiya kuma muka gama lafiya.
Ko shakka babu, darussuka da yawa sun wakana cikin wannan wata na watan azumi. An yi karatu, an yi nafiloli. Muna fata Allah shi amsa ibadanmu. Kuma kamar yadda ko yanzu liman ya faɗi, abinda wannan ƙasa take buƙata shine addu'a. Cewa Ubangiji Allah ya kawo mana cikakken tsaro da zaman lafiya. Amma wannan zai biyo bayan ayyukan da bakunanmu da hannayenmu suka aikata. Domin duk alheri daga Allah yake. Saɓanin haka kuma sai dai mu kuka da abin da muka aikata na hannayenmu ko na bakunanmu.
Gwamnan ya ba al'umma haƙuri akan halin da ake ciki, musamman na matsalolin tsaro, ya kuma yi kira ga al'umma da su ci gaba da yin addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai da za su zo bayan su.